Kai, me kake a nan? Fita.
السلام عليك أيتها الراضية المرضية. السلام عليك أيتها الفريدة الزكية. السلام عليك أيتها الحواء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلوا عليه.
Husaini yana taɓa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To makiya manzon Allah da Ahlul Bait suna yin wannan ba don komai ba sai don su sosa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji Allah ya kara mana soyayya Ahlul Baiti, Allah ya kara mana son Sayyida Zahra. Ubangiji Allah ya sake haɗa kawunan mu, Allah ya tashe mu akan fuska guda ɗaya, ita ce ta soyayya Sayyida Zahra alaihi salam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Haifi shugabar matan duniya da lahira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatima Az-Zahra, salamullahi alaiha. ‘Yan uwa, zan yi magana ne akan mutunci da kima tare da kamala ga duk wata ‘ya mace wacce ta san darajar da take da haɗi da girman matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ta da shi. A matsayinta na mace ma'abociyar addini, magana nake akan hijabi, ta yadda Allah yake umartar manzon Allah a cikin suratul Ahzab, aya ta 59, cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Malamai idan suna za su fassara, ni ban kai na fassara muku ba. ‘Yan uwana mata, ina son ku sani hijabi katanga ne, hijabi garkuwa ne, hijabi mutunci ne, hijabi daraja ne, hijabi izza ne, hijabi haiba ne, hijabi kwarjini ne, hijabi kamala ne. Shi kaɗai ne sutura da yake kare mu daga faɗawa tarkon shaiɗanu. Shi kaɗai ne sutura da yake katange mu daga faɗawa fushin Ubangiji. Shi yake kare mu daga zubar da mutuncinmu, ya kare mana kimar mu, ya ƙara mana daraja a idanun al'umma. Shi yake kare mu daga bayyana tsaraici, wanda bayyana tsaraici yake ƙara yawaitar ɓarna, fasikanci da fasadi a doron ƙasa. Uwa uba yake ƙara jawo mana fushin Allah. Allah ya umarci mu saka hijabi ne don ya kare mu daga faɗawa saɓo, sannan ya kare mu daga masu ciwo a zukatansu, ya kuma ƙara mana daraja da kima a idanun duk wani mumini. Kana ya tsarkake tsatson da zai gangaro daga gare mu ya zama an samu nagartattun tsaftatattun. Hijabi shi ne baƙi, wanda manzon Allah yake umartar ‘'ya'yansa da matansa da matan muminai suna sakawa. Ba a yin hijabi da yadi mai finti, ba a yi da yadi mai haske, ko mai ado, ko mai shara-shara. Ana yin hijabi da yadi mai duhu, kuma mai kauri, ko da ba baƙi ba ne. Ba a yin ɗamammen hijabi. Hijabin da bai rufe miki haɓa ba, bai cika sunan hijabi ba, saboda ƙasan haɓarki al'aura ce. Cikakken hijabi shine wanda ya shari ƙasa, mai duhun da ba za a taɓa hango surar ki ta ciki ba, wanda ba a yi masa ado ba, ba kuma mai binciki ba, sannan ƙasan haɓarki ba ta fito ba. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga masu neman shiriya suka samu, sannan suka aikata shiriyar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baiti Muhammad.
Sa mu je program mu dawo mu aje. To a'a, hijabi yana da haƙƙi a kanmu, saboda ranar lahira akwai hisabi tsakaninmu da shi. Shin muna sa shi ne tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da manzansa ne, ko kuma muna sa shi ne saboda ado da gasa da son burgewa a bainar jama'a? ‘Yan uwana, mu ƙara tsarkake zukatanmu akan hijabi. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci mace, kuma ya umarce ta da suturta jikinta da mafificiyar sutura, wato hijabi. Kuma ya bata wannan hijabi ne ba don ta yi ado ko gasa da shi ba, sai don ta ɗauke shi a matsayin babban kariya daga shaidanu. Ummu Shuhada tana yawan tunatar da mu akan suturar nan dai, wato hijabi, saboda tana so ta ga mun zama daban, mun zamo ababen koyi ga ƙannenmu, 'yan uwanmu da maƙota baki ɗaya. Dalilin mabiya Shi'a akan launin baƙi wajen yin hijabi. Yawancin malamai suna ganin launin baƙi a matsayin launi mara armashi, don haka baƙi ya fi karɓuwa a wajen mabiya Ahlul Baiti.
A cikin launuka marasa armashi kuma marasa haske, launin baƙi shine launin da ya fi dacewa da wannan sharaɗin. An samu ruwayoyi daga littattafan Ahlus Sunna da na Shi'a da suke nuna cewa mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sun fi zaɓar baƙaƙen kaya, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa fahimtar malamai akan cewa launin baƙi shi ya fi dacewa da ruhin hijabi. Yawancin malamai suna ganin cewa launin baƙi yana da fa'idodi a cikin cika sharaɗin rufe jiki, saboda baya jan hankali. Don haka baƙin hijabi ba dole ba ne, amma yana ɗauke da falala da ladabi haɗi da tsantseni, kuma yana nuna biyayya ga ƙa'idojin shari'a da koyarwar Ahlul Bait alaihi salam. Baƙin hijabi yana ƙara wa mace daraja da kima, domin shi baya jawo hankalin maza, kuma yana bambanta tsakanin mace mai nutsuwa da wacce ta ɗauki nau'in kalolin hijabi a matsayin ado a bainar jama'a. Ga mabiya Ahlul Bait alaihi salam, baƙin kaya ya wuce tufafi kawai, domin yana ɗauke da ma'anar ibada da tunatarwa. Yana tuna shahadar Imam Hussein alaihi salam, iyalansa da sahabbansa a filin Karbala. Shi yasa ya zama alamar tsantsenin juyayi da biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam. A duniyar Musulunci, baƙin kaya ana ɗaukar shi a matsayin tufafin juyayi da baƙin ciki, amma ga mu'minai, musamman Ahlul Baiti, ya fi zama alamar ƙarfi da tsarkaka da Khadijatul Kubra salatan tukrimu biha wa ja'a biha Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa tuqirru biha a'yun zurriyataha wa ablighu ma anni fi hadhihi sa'ati afdal tahiyyatan wa salama. Allahumma salli ala Muhammad.
Madalla, mun gode, Allah ta'ala isaka da alkhairi.